Ɗin in kuka danna link ɗin zai buɗe muku a browser ku. So let me use another browser. Kun gane, zai buɗe muku a browser ɗinku. Za ku yi register. So ba Nigeria, saboda haka kowane country za ku iya register da ita. Bari mu bashi a America. Nan za ku sa phone number, ku yi translate. Ku yi amfani da translate na browser ɗinku. Kun gane? Nan za ku sa phone number, bari in sa number wayata. Ku cire zeron farko, sai password. Bari mu sa password. Misali bari in sa Aliyu 11. Aliyu 11, sai ku danna confirm. Za ku ɗan jira shi. So yanzu ga shi na yi register successful, ya shiga da ni. So abin da za ku yi firstly, in kun yi register, za ku zo ku shiga wallet, ga ta nan. So in ma Google Translation bai muku ba, za ku shiga nan sai ku zaɓi English. Kun ga yanzu ya koma English. Sai ku zo ku danna kan wannan wallet. Kun gan ta? Inda za ku yi KYC. Kowa ya tabbatar ya yi a daren nan. In ya nuna maku network error ɗin nan, ku yi refresh. Site ɗin yana ɗan loading sosai. Yauwa, in kuka danna kan wallet ya buɗe muku, za ku shiga recharge. Idan kuka danna recharge bai ba ku ba, za ku shiga withdraw. Shi ma in bai nuna muku inda za ku yi KYC ɗin, za ku ƙara shiga recharge. Kun ga in ya nuna muku haka, so za ku danna wannan go to authentication. Ku danna ko recharge ko withdraw, duk wanda kuka danna zai ba ku wannan. In bai ba ku ba, sai ku ƙara fitowa ku ƙara danna. In kuka danna nan, za ku sa sunan da ke jikin ID card ɗinku, ko voters card ko NIN. Misali sunana Aliyu Hamza Muhammad. Sai nan ID number, a number da ke jikin ID card ɗinku. Misali wannan ita ce number da ke jikin ID card ɗina in sa. Sai nan hoto, hoton ID card ɗinku gaba. Kowa ya zamana yana da shi a wayar shi, tunda kawai uploading za ku yi. Za ku danna plus, za ku shiga ta cikin gallery ɗinku sai ku yi uploading ɗin hoton. Sai na biyu shine hoton ID card ɗinku na baya. In kuka yi uploading, za ku yi submitting. Ku tabbata kun yi yanzu saboda su ansa da wuri. Ko ma bai yi ba, zuwa da safe dai. In kuka yi submitting authentication ɗin, sai kuma wajen task. Wajen task shine za ku zo ku shiga VIP ko ku shiga mine. Duk za ku iya shiga ko mine ko VIP. Za ku shiga VIP ɗin nan, za ku yi scrolling can ƙasa, gashi nan do task VIP 0. Task biyar za ku yi, kullum $10, kullum $10 za su ba ku. Minimum withdraw $200. Za su ɗauki 50% su ba ku 50%, kun gane? Kaman dai last time wanda muka yi, za ku shiga do task ɗin nan. Za ku zaɓi TikTok ko Facebook ko YouTube ko Instagram, dai ku zaɓi ɗaya. Sai ku zo ku danna kan gashi nan duk, sai ku danna kan guda ɗayan nan. Kun gane? Duk ga bayani na yanda za ku yi task ɗin. Firstly sai ku danna kan link ɗin bidiyon. Okay, sorry. Za ku danna claim task. Gashi nan claim successful, sai ku danna start task. Zai buɗe muku a TikTok ɗinku. So abin da za ku yi shine za ku ɗan kalli bidiyon kamar na second 10 haka. Sai ku yi like. Za ku iya ku tariye, sai ku yi screenshot. Kun gane? In kuka kalli bidiyon kamar na second 10, ku yi like ɗin bidiyon, ku yi screenshot. Ku yi follow ɗin account ɗin ma inda dama. Sai ku dawo baya. Yauwa, sai ku dawo. In kuka dawo, za ku zo ku yi submitting ɗin. Ina wurin da za mu yi submit ɗin task ɗin ne? Yauwa, task complete. Okay. Sorry, ban ma ga gurin da za mu yi submitting ba. Za ku danna submit task. Okay. Ashe gashi nan a ƙasa. In kuka danna submit task, gashi nan komai completely. Za ku yi uploading ɗin wannan screenshot ɗin da kuka yi. Gashi. Za mu danna done.
Sai mu danna submit task. Kun gane? Gaba ɗaya task ɗin haka za mu yi su. Kun ga yanzu wannan yana under review. Sai mu ƙara dawowa wajen VIP, mu koma can ƙasa, gashi nan do task guda biyar za mu yi kullum. Mu fara yin KYC, sai mu ƙara dawowa kan TikTok, sai mu ƙara zaɓar ɗaya. Kun gane? Gashi nan dai duk ku karanta, kuyi translation ku karanta, sai ku ƙara zuwa claim task kamar dai yanda muka yi na ɗazun nan. Sai ku ƙara dawowa ku danna nan, kuyi like, kuyi follow ɗinsu, kuyi like bidiyo ɗin, ku ɗan kalla na second 10, za ku iya tarewa, sai kuyi screenshot ku dawo ku ƙara, sai ku dawo. Bayan kun yi screenshot ɗin sai ku danna submit task, sai ku danna uploading screenshot, sai ku ƙara uploading screenshot ɗin wancan da kuka ɗauka fa na biyun. Saboda sai sun yi review kuyi submitting. A haka a haka kuyi task biyar. Kullum task biyar, ku tabbata kun yi submitting KYC ɗinku yau. Allah taimaka.